Wannan wasu mafarkai ne guda biyar wanda kowane ɗaya daga cikinsu idan ka yi shi yana yin nuni zuwa amsa addu'a, yana yin bishara da cewa addu'a ta amsu. Da yawa mukan yi addu'a akan buƙatunmu, kuma da yawa mukan sami ilimi na karɓuwar amsawar, wato karɓuwar addu'ar mu ta hanyar mafarki. To amma rashin sanin menene saƙon da mafarki yake ɗauke da shi, sai ka ga baka san hakan ba. Yawwa, to akwai wasu alamomi da idan ka gansu a mafarki, to alama ce ƙasaitacciya wadda take nuna cewar addu'arka ta amsu, addu'arka an karɓa. Saboda haka sai ka gode wa Allah. Kaga wannan zai sa maka farin ciki, zai kuma sa maka ƙaimi. Dama galibi mafarki na bushara akan kawo shi ne don kwantar da hankalin mutum, don ya shiga cikin damuwa, ya shiga cikin takura, yana so ya ga wato abun nan da ya sa a gaba ya tabbata ko ya sami wani ɗan labari a kai. To saboda haka Allah cikin hikimarsa da falalarsa da rahamarsa, to sai ya dinga nuna wa bayinsa wasu isharori ko wasu alamomi a cikin mafarki wanda suke tabbatar musu da cewar Allah Tabaraka wa ta'ala yana sane da su, yana sane da buƙatunsu, yana sane da addu'o'insu, kuma ya ma karɓi addu'o'in, kawai mutum ya jira lokaci. To a wannan bidiyo sai a bi mu don jin wannan abubuwa guda biyar da in an gansu a mafarki to yana nuna addu'a ta amsu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Baya haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alama ta farko wadda idan mutum ya ganta a cikin mafarki yakan nuna wato addu'arsa ta amsu shine, na farko, kai mafarki kana addu'a. Idan kai mafarki kana yin addu'a a cikin mafarki, to wannan alama ce ƙasaitacciya. Da yawa akan mun tambaya a yawan mafarki, malam na mafarki ina addu'a, sai wa mutum murna. Alama ce ƙasaitacciya wadda take nuna wato ijaba ta amsu, domin Allah da ya kira bayinsa ya ce su roƙe shi, sai ya ce zan amsa muku. Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. To da kayi mafarki kana roƙo, to wannan yana nuna an amsa addu'arka ne da kake yi. Sannan mafarki na biyu wanda yake nuna wato amsa addu'a shine ma'u zamzam, ruwan zamzam. Ruwan zamzam ɗin to yaya ka gan shi, ka ga cewa wannan ruwan zamzam ne, alama ce ta amsa addu'a. Ka sha shi, alama ce ta amsa addu'a. Kai wanka da shi, alama ce ta amsa addu'a. Ko ka yi alwala da shi, alama ce ta amsa addu'a. A jiyar da na faɗa, ko iya ganinsa kawai kai baka sha ba, aka ce wannan ruwan zamzam ne, to wannan yana nuna wato bishara ta amsa addu'a. Domin shi ruwan zamzam, kamar yadda aka rawaito cewar ma'u zamzam lima shuriba, shi ruwan zamzam abinda duk aka sha shi da niyyarsa to Allah zai biya wannan buƙatar. Ka sha shi da niyyar samun karatu, in Allah da Allah zai baka karatu. Da niyyar samun shiriya, Allah zai baka. Da niyyar samun tsari, zaka samu tsari. Da niyyar samun arziki, zaka sami arziki. Qur'ani dan abin da aka karanta shi, kamar yadda shi kuma ruwan zamzam dan abin da aka sha shi, ma'ana da niyyar da aka sha shi, wannan niyya tana tabbata. Sannan na uku, kai mafarki kana ba da sadaka. Kai mafarki kana ba da sadaka, to wannan shi ma alama ce ƙasaitacciya wadda take yin bishara da wato biyan buƙata, wadda take nuni da cewan buƙatarka za ta biya. Buƙatarka za ta biya. Sadaka tana daga cikin manya-manyan alamu wanda suke nuni da cewan za a biya maka buƙata, domin abinda kuka ciyar Allah yana mayarwa. Ma anfaqtum min shay'in wa huwa yukhlifuhu tabaraka wa ta'ala. Sannan abu na huɗu shine kai mafarki da wani haske daga sama, haske wal daga sama ka gan shi. To wannan alama ce ƙasaitacciya ta amsa addu'a, domin kamar alama ce ta mala'iku. Su kuma mala'iku dama haske ne.
Kuma su ɗin nan suna yin amin amin dama a bisa addu'o'inmu. Yawwa, su kuma ba sa saɓa wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, da haka amin ɗinsu alama ce ta karɓuwar addu'a. Saboda haka to in ka ga hasken nan wal a sama, to alama ce ta ko kana addu'ar ka ga haske ya shigo inda kake daga sama, ko ka bai shigo ba dai amma ka gan shi a sama, wannan duka alama ce. Ko ka gan shi a bango daga cikin bangwayen inda kake a mafarkin, to wannan alama ce da take nuna addu'ar ka ta amsu. Sannan abu na biyar shine mafarkin shugaba alaihi salatu wassalam. Wannan kan mafarki ne ɗauke da bisharori daban-daban, daga ciki akwai bishara ta cewar addu'ar ka ta amsu. Eh, Allah ya nuna mana annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi da masu wasicin buƙatunmu zuwa gare su daga ko'ina a faɗin duniya. Allah duka ya biya namu, ya biya nasu, ya biya kuma na dukkanin musulmi baki ɗaya. Ma'assalam.